Masu kallonmu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin naku mai farin jini, wato shirin Makon Jiya, wanda wannan gida mai albarka yake kawo muku duk sati, musamman ma bibiyan al'amuran da suka faru wanda musamman suka fi ɗaukan hankalin al'umma a cikin wannan sati. A yau ma kamar kullum muna tare da waɗanda za mu tattauna tare da su, wato Malam Muhammad Ya'u, wanda wakili ne ɗaya daga cikin manyan jaridu na tarayyar Najeriya. Malam Muhammad Ya'u, salamu alaikum.
Assalamu alaikum masu sauran kallon mu da sauraron mu.
To sai kuma yau muna tare da ɗaya daga cikin masu gidana aikin jarida kuma producer.
Ko dai yaranka.
Muhammad Salisu, barka da kasance tare da mu a wannan shirin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To masu kallon mu, muna tare ɗauke da abubuwa da za mu tattauna, amma kafin nan za mu saurari labaran mako. In zan so daga bisani daga cikin labaran za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya domin mu fayyace abubuwan da suka faru a satin da ya gabata domin fahimtar ku masu kallon mu da kuma sauraron mu. A kasance tare da mu.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran mako daga Wisal TV. Da farko ga muhimman kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta dakatar da sanar da sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a jihar Anambra. Shugaba Muhammadu Buhari ya je birnin Paris domin halartar taron zaman lafiya. Daga ƙetare kuwa, Amurka ta buɗe iyakokinta ga baƙi bayan shafe watanni 20 a rufe. Sunana Maryam Usman Nagado, ga cikakkun labaran. Manyan jam'iyyun Najeriya sun nuna ƙin amincewarsu da ƙudurin zaɓen malam bayan malam. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP sun bayyana rashin goyon bayan su a siyasance kan gudanar da zaɓen fidda gwani ta hanyar 'yar tinke ko malam bayan malam. A ranar Talatar da ta gabata ne 'yan majalisar dokokin ƙasar suka zartar da ƙudurin dokar da zai tilasta wa jam'iyyun siyasar gudanar da zaɓen fidda gwani ta hanyar 'yar tinke. Sai dai a wata ganawa ta manema labarai, shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi, Atiku Bagudu, ya yi fatali da zaɓe ta hanyar 'yar tinke, yana mai cewa yin hakan zai sa aiki ya yi wa hukumar zaɓe ta INEC yawa. A cewarsa, matakin ba shi da gurbi a shari'ance kuma yana cike da ƙalubale. Gwamna Bagudu ya ce ya kamata a samu wani zaɓin bayan zaɓen 'yar tinke ta yadda jam'iyyu za su yi aiki da salon da ya kwanta musu a rai. A nata ɓangaren, jam'iyyar PDP ta bakin sakataranta na ƙasa, Sanata Ibrahim Umar Tsauri, ta ce ba ta ga wani alheri a tattare da tanadin da dokar zaɓen ta yi na tilasta wa jam'iyyun siyasa bin tsarin 'yar tinke wajen gudanar da zaɓen fidda gwani ba. A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta dakatar da sanar da sakamakon zaɓen gwamna da aka yi a jihar Anambra saboda rashin yin zaɓen a ƙaramar hukuma ɗaya bisa dalili na rashin tsaro. Tun da fari dai an tafi hutun minti 30 kafin a ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen. Amma daga bisani mai bayyana sakamakon zaɓen, Farfesa Florence Obi, ta sanar da cewa an karɓi sakamakon ƙananan hukumomi 20 cikin 21 da ake da su a jihar, ba kuma za a ci gaba ba sai an kammala na ƙaramar hukuma ɗaya. Mai magana da yawun hukumar, Hajiya Zainab Aminu, ta shaidawa jaridar Daily Trust cewa matsalar tsaro ta janyo ba a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Iyala ba. Hukumar zaɓe ta samu damar tattara sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi 20 cikin 21 da ake da su a jihar ta Anambra, kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin ƙasa da na dokokin zaɓe. To dole a baiwa duk ɗan Najeriya da ya kai shekaru da cika ƙa'idojin zaɓe damar kaɗa ƙuri'a. Don haka aka ga dacewar a baiwa mutane damar kaɗa ƙuri'a a wannan ƙaramar hukuma guda ɗaya, wato Iyala, mai rumfunan zaɓe 326 domin yin nasu zaɓen. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya isa birnin Paris domin halartar taron zaman lafiya. A yammacin Talatar da ta gabata ne dai Shugaba Muhammadu Buhari ya isa birnin Paris na ƙasar Faransa domin ziyarar wuni ɗaya a matsayin bakon Emmanuel Macron a ƙasar Paris.
Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina, a wata sanarwa da ya sa wa hannu, ya ce shugaba Buhari zai halarci taron tattaunawa na kwanaki 3 a birnin Paris daga ranar 11 ga watan Nuwamba zuwa 13 ga wata. Ya ƙara da cewa a yayin ziyarar, shugaba Buhari zai gana da takwaransa na Faransa domin tattauna muhimman batutuwa a tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman fannin da ya shafi ƙarfafa tattalin arziki, haɗin gwiwar haɓaka sha'anin tsaro da fannin ilimi da lafiya, tare da ƙoƙarin shawo kan barazanar cutar numfashi ta COVID-19 ga fannin tattalin arzikin duniya. Daga ƙetare kuwa, Amurka ta buɗe iyakokinta ga baƙi bayan shafe watanni 20 a rufe. Ƙasar Amurka ta buɗe iyakokinta na sama da ƙasa ga baƙi 'yan ƙasashen waje waɗanda suka karɓi allurar rigakafi, bayan rufe iyakokin da ta yi na tsawon watanni 20 domin yaƙi da annobar COVID-19. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya kafa dokar hana baƙi shiga ƙasar a farkon shekarar 2020, wadda kuma ta samu goyon bayan shugaba Joe Biden da ya gaje shi domin daƙile yaduwar cutar ta coronavirus. Sanarwar gwamnatin Amurka ta ce janye haramci zai shafi baƙi daga ƙasashe sama da 30. Amma kuma hukumomi za su ci gaba da sanya ido domin tabbatar da cewa masu shiga ƙasar sun karɓi rigakafi sau biyu da kuma shaidar cewa ba sa ɗauke da cutar COVID-19. Ƙarshen labaran makon kenan wanda ya zo muku daga Wisal TV tare da ni Maryam Usman Nagado.
To madalla masu sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka ji a wannan takaitattun labarai, daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukan hankalin 'yan Najeriya za mu tattauna ɗaya bayan ɗaya, wanda in lokaci ya yi ma za ku ji mu tare da wasu abubuwa da watakila ma ba sa cikin wannan saƙon labarai idan lokaci ya ba mu dama, domin abubuwan an ce da yawa. Muhammad Ya'u, da kai zan fara. Duba da cewa a cikin labaranmu, kamar yadda muka ji Malama Maryam ta karanto, wato akwai abin da ya fi ɗaukan hankali musamman ta fuskar harkar siyasa. A lokacin da ake tunani na cewa ana hamayya a Najeriya, baki baya zuwa ɗaya, in jam'iyya mai mulki ta yi wata magana sai kaga jam'iyyar hamayya ta ɗauki ɗayan layin. To amma sai gashi an yi baki biyu akan batu na zaɓe.
Ko kuma baki ɗaya.
Na cikin gida, baki ɗaya, wato zaɓen cikin gida wanda ake fidda gwani, wanda wasu kan ce alhaji bayan alhaji ko hajiya bayan hajiya.
Kato bayan kato, ka bashi sunansa kenan.
To kato bayan kato.
Option A4 kenan.
Eh, hajiya bayan hajiya. To shi ki wannan tsari da ake tunanin cewa ana so a tsayar da gaskiya a harkar zaɓe, hukumar zaɓe ta ƙoƙarin ganin cewa wannan ya zama wani tsari na fidda gwani a cikin jam'iyyu, musamman zaɓen cikin gida. Jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC dukkaninsu sun fito sun kalubalanci wannan tsari na option A4. Ko meye mahangarka a dalilan da ya sa waɗannan manyan jam'iyyun ba sa so a yi ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya?
To masu kallon mu, assalamu alaikum. A kakkamanta da cewa a tsarin mulkin Najeriya da kuma tsarin siyasa na Najeriya da sauransu, babban matsalar da ta fi faruwa tun farko kafin a kai ga zaɓe na gama gari, wanda mutanen gari ake ba su dama domin su zaɓi wanda zai mulke su, shine abin da ake cewa wato primary elections, wato zaɓen cikin gida na jam'iyya, shi ne ke fito da wane ne zai fito. To tun daga nan matsaloli suke faruwa, saboda tun farko babban matsalolin shine cewa wannan zaɓe ya dogara ne ga abin da ake cewa delegates, wato wakilai. Su wannan wakilai su ne suke rawa suke cashewa lokacin da aka zo za a fitar da wannan mutane. To kuma tun baya an samu wato naƙasu ga yadda su irin wannan wakilai suke mai da wato shi wannan zaɓe na cikin gida kamar wata kasuwar baje koli, wanda yake da babban rabo shi ne yake samu ya kai gaci har su zaɓe shi. Mun gani lokacin da muka je, ni na je a 1999, ina Jos lokacin da PDP suka abin da na je in yi covering wata jarida da nake aiki a lokacin. Na ga yadda aka cashe Wajen wato su wa'annan delegates suka zama wato wayansu kayan kwalliya yari ga su wa'annan mutane, kamar wayansu wato 'yan mata da ake cewa aka kawa cappa domin samun buƙatar su su amince da wanda zai biya. To ka san wannan cappa da ake kaiwa kuɗi ne da ake wariya maƙudai mutane suke kashe su wa'annan 'yan takara. To tun daga nan zaka gane cewa siyasa ta ɗoru, ko kuma wanda zai zo ya mulke ku a cikin tsarin tafiyar Najeriya da sauransu, an kafa shi ne akan doron wato cin hanci da rashawa. Shi yasa tun daga 1999 muka samu tangarɗa da irin wannan tsari, saboda yawancin wanda suke zuwa sun sha wahala matuƙa kuma sun zubar da kuɗinsu da yawa. Dole ne abin da na farko da za su zo su yi shine cewa sun tabbatar da cewa abin da suka zubar sun samu riba kafin su waiwayi sauran al'umma jama'a gari. To irin wannan tsari mutane sun sha kuka da shi, sun sha kuka da shi saboda delegates ɗin nan sun zama 'yan gata, har kokawa ake, har doke-doke da wato asirai ake yi wajen ganin cewa mutane sun zama delegates. Idan yau ka zama delegate, wani ma shi yana ganin da a bashi kwamishina ko a bashi wani abu nan, wanda an bashi wato delegate na wato wakili na jam'iyya wanda zai je zaɓo, wanda zai je zama takara a jam'iyyar ƙarshen jam'iyya.
Wato saboda rana ɗaya zai iya
Saboda a ya sosai zai iya cafkar duk abin da zai je wawura a matsayinsa na kwamishina, a rana ɗaya zai wawura.
Kuma zai karɓa a hannun kowa.
Zai karɓa duk da ai shine abin da Bature yake cewa highest bidder. Ai daga ƙarshe Wanda nashi yafi yawa shine yake wato kambun sai yake kaiwa.
wanda nashi yafi yawa.
To wannan tsari mummunan tsari ne, ya bakanta siyasar Najeriya tun farko, kuma ya sa ta samu allambarin wajen cimma gaci, kuma mutane sun mai da ita wato kasuwar buƙata, wanda kawai wanda yake da isasshen cikakken aljihu shine ke kai gaci. Kuma 'yan Najeriya daga ƙarshe su suke shan wahala, kuma suka ci gaba da shan wahala, irin mutanen da suke ake ɗora musu su mulke su a Najeriya. To mutanen da suke da raɗaɗi da kuma tunanin ya Najeriya za ta fito daga cikin wannan halin ƙaƙanikayi a tsawon lokaci, suna ta tunanin cewa a can baya lokacin da aka zo a jamhuriya ta farko da ta biyu, akwai tsari da ake cewa option A4, wato na wato bin layi, shine wanda ake cewa a Hausance ake cewa ƙato bayan ƙato ko hajiya bayan hajiya da makamantansu. Wannan tsari in ka duba ya fi inganci da ainihi, duk da shi ma yana da tangarɗarsa.
Daga cikin tangarɗar da watakila yanzu muna cikin ƙalubale na rashin tsaro da kuma watakila yanayi na adawa ko hamayya mai zafin gaske, wanda haɗuwar 'yan hamayya wuri ɗaya wani lokacin ma ta fi zafi waɗanda suke cikin gida ɗaya. Ya kake ganin cewar watakila dokar da su waɗannan jam'iyyu suke cewar kamar ba su aminta da shi ba, wadda Allah ɗaya daga cikin mahangansu shine yanayin da muke ciki na rashin tsaro, wanda kuma haɗuwar zai iya haifar da azarar yanayi na wato ya matsewar siyasar?
Wannan batu ne na kash daga su manta, saboda irin wannan zaluncin da su suka kafa akai, wanda suka ci moriyarsa tun shekara 16 baya, shi yasa suke ganin cewa yanzu kamar za a yi musu ƙwace ne wannan moriyar da suka samu suka ci, kamar za a tankwaɓe wannan moriyar ce. Babu wani zancen tsaro. Zaɓe a Najeriya ko a ina yake, dole dai mutane za su fito su yi zaɓe, kuma dole ne inda za a yi zaɓe dole ka samu cunkoson mutane. Ba wani bambanci. Bambancin shine cewa kawai yau wa'annan jam'iyyu da su kansu masu mulki da kuma 'yan adawa suka haɗa kansu wajen rashin yadda da shi wannan sabon tsari ko kuma tsari da ake so a dawo da shi, shine cewa sun gane cewa wato kan magiya waye. 'Yan Najeriya wanda suke da wato buƙatar ganin cewa Najeriya ta samu saiti, wanda kuma Allah ya sa suka yi ilimi suka mai zurfi, kuma suka ɗan samu madafai, suke da tunani, wankakken tunani, sun gane cewa wannan zalunci ne daga ɓangaren 'yan siyasa wanda suka daɗe suna cutar ƙasar nan, suna amfani da wannan dama domin ɗara mulki kuma su zo su abin nan. To su abin ya zo musu bagatata, sun ɗauka cewa tun farko ita kanta wato INEC Wato
Ita hukumar
hukumar zaɓe ba ta yadda da wannan tsari ba, sai suka ga ma ita ce ta ma bijirar da
Saboda abin ma da ya ba mamaki shine an yi karatu na farko, an yi na biyu, an
ai ya ma wuce, ai ma sun yarda da shi ai.
Gabatar da shi ga shugaban kasa.
Kawai yanzu ai yanzu shugaban kasa ake so ya sa hannu.
To wannan ya zama kenan ihu bayan hari.
Ihu bayan hari ne.
Wai jifar gajiyar baidu.
Sai dai kai kakkamanta da cewa jam'iyyun nan da gwamnoninsu da sauran suna da babban rawa da suke takawa a kan dokar da za ta je gaban shugaban kasa. Mun gani a shugaban kasa akwai dokoki da ya tsara wanda yake so ya kwato 'yan Najeriya daga hannun 'yan siyasa, ya kuma tabbatar da cewa Najeriya ta kafu, ta tsaya akan kafafuwanta da adalci. Magana ta wato cin gashin kai na ƙananan hukumomi wadda ake ce mata financial autonomy, da kuma cin gashin kai na wato ɓangaren shari'a, da cin gashin kai na majalisun jihohi da sauransu. Wannan an samu su hannu. Amma yau me yake faruwa? Gwamnoni sun take wannan doka, sun nuna kamar ma ba abin nan ba, duk da akwai ƙungiya, wato hukuma da aka kafa, NUFIU, wacce wato take da sa ido wajen tabbatar da cewa wannan doka ta tafi. Amma kaɗan ne daga cikin jihohi kamar jihar Sokoto, na ji labarin sun yarda cewa wato ɓangaren shari'a ya ci gashin kansa, amma kuma ba su yarda da cewa hukumomi su ci gashin kansu.
ƙananan
To duk irin wa'annan, to shi kansa wannan tsari.
To amma ina kamar misali ƙungiyoyin ƙasa, tun da demokuraɗiyya ake, ana magana cewa kowa ya tsoma baki akan abin da ya shafi yadda ake mulkarsa, ina ƙungiyoyi kamar su na ma'aikata, Labour Congress, ko kuma a civil society organizations?
Wato ina ganin, Abubakar Janar, baka gane irin tasirin da cin hanci da rashawa ya a Najeriya ba.
Ku 'yan jarida ba, ku 'yan jarida.
Duk koma waye, ai cin hanci da rashawa a ƙasar nan tamu ta Najeriya ya kai wani wato mataki na Allah da ya kwato mu. Duk wannan kungiyoyi, ko da hargogi suke, ko da duk hargagin da za su yi, za ka kula za ka ga hargagin bai kai ya kawo ba. Da sun yi fa fa fa, an zauna da su, an zauna, an sa labule, an yi abin da za ka ga magana ta wuce, kuma ba canja aka yi ba. Duk wannan abubuwa su suke faruwa a Najeriya. Kuma wannan doka da majalisa ta amince da ita domin ceto 'yan Najeriya da tabbatar da cewa duk da shi ma wannan zaɓe za mu zo mai magana sa, wato wannan tsari na zaɓe na ƙato bayan ƙato yana da nasa tangarɗar, amma shi ne mafita daga 'yan Najeriya za su samu shugabanni nagari wanda su suka zaɓo da kansu suka kuma wato
To amma shi ma maganar cin hanci da rashawa da kai maka, kafin koma ga Malam Salisu, ai shi ma yana ɗaya daga cikin abin da watakila in ya zagaya a gurin ƙato da hajiya.
Shi sa ce ma za mu zo mu yi magana sa, saboda magana ce ai ba shi kaɗai ba, ai abubuwa da
akwai kai maganan yanzu saboda za mu fita mu shiga wani.
wato Shi babban wato kaga akwai abubuwa shi kansa, wato akwai cin hanci da rashawa a wajen ƙato bayan ƙaton. Mun gani a lokacin da muka zo ake lokacin da ake yin option A4 din a jamhuriya ta biyu da ta uku da sauransu, za ka ga wajen kirgen za a haɗa baki da su wanda ake cewa ejoji, agent agent.
Da aka ce ɗaya biyu sai a ce ɗari biyu, ɗari biyar, takwas.
sai ce 200, ɗaya, biyu, 600, 800, 110. Ka gane ko?
Kwanan nan ma mun ga irin
To duk irin wannan, kuma duk abin da za a yi, duk yadda za a yi haka din da aka ƙirga haka za a tabbatar da shi. Saboda to shi kansa dole sai an sa ido sosai, an tabbatar da wato su ejojin da za su je mutane ne masu gaskiya, wanda za su tsaya da gaskiya su da sauransu, da kuma su kansu jami'ai da za su sa ido sun tabbatar cewa mutane ne. Ni ina ganin abin da ya kamata shine wani ɓangare da su INEC ya kamata a ce sun kara, ya zama an yi amending, abin da ake cewa an yi amending din Ita kanta dokar kafin ta nisa, shine cewa maimakon a yi shi na zahiri na ƙato bayan ƙato, a yi shi electronically, wato a yi shi a sa wato electronically.
A gyara wa shi kanshi dokar. Wato ka fi yadda da na'ura akan ɗan Najeriya?
To ai dan na tafi garanti.
Na'urar?
A ina.
To amma ita ma na'urar akan tunda umarni ake bata.
ina, ai ba ai ita Ai ita na'ura Misali yanzu kamar yadda ake cewa za a rinka wato releasing result daga cibiya ta abun nan, abin da ka dangwala aka tabbatar da cewa result ne shine zai tafi, shine duk 'yan Najeriya za su gani, ba kai saka canja shi ba. To kamar shi kansa wannan ƙirga da ake, a lokacin da ake ƙirga duk ɗan Najeriya yana gani, wato hukuma ta zaɓe tana gani, ba yanda za ka canja shi.
To bari in koma ga Malam Salisu, duba da cewa kaji mun ɗauki dogon lokaci mun feɗe wannan batu na cewa jam'iyyu sun yi baki ɗaya karo na farko Eh, akan wannan batu cewa su ba su yarda a yi ƙato bayan ƙato, hajiya bayan ƙato.
Baki ɗaya.
Kai me fahimtar ka dangane da wannan ra'ayi nasu na cewa ba su yarda a yi ba?
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Ni Abubakar Janar, abin da nake gani shine 'yan jam'iyyar adawa da masu mulki su ne a majalisa. Su suka fi kowa yawan membobi a majalisa. To abin da ya fi min mamaki shine su suka yi dokar. So kaga zan iya kallon sa ne ta ɓangaren cewa wata dambarwar siyasa ce tsakanin gwamnoni da kuma 'yan majalisa. Sau da yawa daga cikin gwamnonin nan wasu suna da bukatu a jihohinsu, wasu suna so su dawo watakil su zo su yi senate, su kuma 'yan majalisa wasu suna son gwamna. Haka dai ake ta yi, mun ga yadda suke juya tun daga 99.
Ko kuma tun farko a riƙa taɗe wanda zai zo.
Gaskiya delegate ba wanda yake amfana da delegate kamar executive.
Gwamnoni ba?
Su gwamnoni. Siyasar gwamnoni a 2003 mun ga abin da ya faru bacin an yi 99, yadda gwamnoni suka haɗa kai suka mara Atiku Abubakar baya kafin a zo a yi sulhu. 2007 mun ga yadda aka yi na marigayi Umaru da Goodluck, gwamna ne da gwamna aka ɗauko sannan suka kai labari. 2011 shi ma mun ga rawar da gwamnoni suka tara har ya zuwa yanzu. To 'yan majalisa, ina ganin abin da ya sa har dokar ta tsallake a hannun 'yan majalisa, na farko dai da yawa daga cikinsu suna so su dawo kan kujera, wasu ba sa shiri da gwamnoninsu. Saboda haka aka yi ƙato bayan ƙato zai taimake su saboda ita ce siyasa al'umma.
Gaskiya ne.
Na biyu shine ana ganin ya za a rage wa gwamnoni power ta siyasa, tunda delegate ɗin nan a aljihu gwamnoni suke sa.
Sosai ma kuwa.
In aka je tarayya sai wanda suke so, wanda gwamna baya so baya koma majalisar tarayya ko sanata, ballantana a ce kuma kaci primary election na shugaban kasa a wannan jiha. So abin mamaki shine jam'iyyar adawa da mai mulki su ne a majalisar, su suka yi dokar. A nan kuma ga shugabancin jam'iyya yana adawa da wannan abu. So in ka kalla za ga rigima ce ta kasuwar buƙata. Lokaci ya zo na zaɓe, kowa da yadda yake hange. Shi shugaban ƙasa, kamar yadda aka yi ta faɗa, Muhammadu Buhari tun da ya hau ya yi dokoki irin wa'annan wanda yake ganin za su amfani al'umma. 'Yan kwanakin bayan na jin da kansa ya fito yake magana cewa ina al'umma suke, ina ƙungiyoyi, an ƙi a bawa ƙananan hukumomi dama.
Gaskiya wallahi.
An yi doka an ce kan ma kuɗi su je, an kasa.
Ba an yi shiru ba.
Ma'ana yana ƙara zaburar da su kansu al'umma su taimaka masa ai wani abu. To ina ganin gaskiya in aka yi wannan doka ta option A4, duk wanda ya bibiyi siyasa daga 1999 zuwa yanzu zai tabbatar maka cewa zai kawo sauye-sauye na siyasa. Kamar yadda Alhaji Muhammadu ya faɗa, akwai ƙalubale.
Wannan yana nuna kenan an ajiye al'umma a gefe akan damar da su suke da ita a cikin demokuraɗiyya su bayyana shugabanni da ya dace su wakilce su, zuwa wani hanyar sarrafa wayo da kuma sayi wato delegates domin ganin cewa biyan bukatun su gwamnonin ya biya.
Eh, da yawa daga ciki mutane za ga wasu, in ka ɗauki delegate da shi wannan ƙato bayan ƙato ko option A4, kowanne ma suna da kamanceceniya. Mun san lokacin da aka yi zaɓe ma za a riƙa bin layin ana ba wa inda ke kan layi kuɗi.
A sosai ma kuwa.
Ana sai su.
Kana wannan layin sai ka fita koma wancan saboda wancan kuɗin ya fi na wannan.
Sosai.
Ni na taɓa halartar wannan option A4 da aka yi a 2003, ba zan manta ba. Da ga layin mu sai da ya kwana. Shi kuma wancan layin nasa na kansila ne, ko rabin namu bai kai ba. Amma shi wannan wanda aka tura ya gudanar da zaɓen, wana jami'in zaɓen, ana zuwa muka ɗora mai bidiyo kyamara, lokacin ba wayoyi masu ƙarfi a hannun mutane, ya yi jawabi ya faɗa. Da ya tashi faɗan ƙuri'a sai ya ce wancan wanda yake mai layi dogon shine ya samu ƙuri'a kaɗan, wanda ya samu kaɗan shine ya Matasa suka yi masa duka, ba zan manta ba, aka ɗauke shi aka kai shi hedikwatar jam'iyya.
Saka jama'a.
Muna zuwa hedikwatar jam'iyya sai muka fahimci tamu ma ba matsala ba ce. A nan take dole muka canja jam'iyya aka koma. So akwai ƙalubale, amma kullum aka ce wannan abin ya fi inganci, ya fi kyau a koma kansa, sai a yi ta gyaggyara ƙalubalen. Mun yi zaɓe har shida Mun ga alfanun delegate, mun ga rashin alfanun su.
Gaskiya ne.
To a koma option A4 ɗin nan shi ma a gwada Challenges ɗin da duka ake faɗa da na tsaro da waya Allah na sayan mutanen zai iya canjawa.
Mu ga shi ma mu gwada. Zai iya canjawa, gaskiya ne.
Saboda babban abu shine na yawan gaya wa mutane, jama'a sun fara cire sha'awa daga demokaradiyya. Ɗaya daga cikin hanyar da za ka ƙara zaburar da su shine ka garo musu. Hanyar garo musu shine ce su zaɓi wanda suke so a matsayin ɗan takarar jam'iyya.
Ka ba su ita a hannunsu ba. Gaskiya ne.
To wannan batu ne dama an ce demokuraɗiyyar nan ba Allah ba ne ya sauko da wahayi a kansa.
Ɗan adam ne.
Dan adam ne ya zauna ya tsara shi.
Adam ne ya tsara, gaskiya ne.
Dole ya zo da ƙalubale na buƙatar gyare-gyare, sake dubawa a ga me ya fi inganci da zai fi karɓuwa a wurin mutane, kuma ya fi samar da shugabanci kusa da abin da mutane suke da buƙata.
Gaskiya.
To sai mu ce maji magani, wai an binne tsohuwa da ranta. To za mu shiga batu na biyu, wanda shi ma dai batu ne da ya ɗau hankali a makon da ya gabata, shine rahoto na Oronsaye, wato tsohon sakataren gwamnatin tarayya, wanda ya taɓa yin wani rahoto kuma ya gabatar ga wancan shugaban ƙasan, shugaba Goodluck Jonathan, Akan magana ta yawan ma'aikatu na gwamnatin tarayya, wanda adadinsu ya kai 541, wanda wasu ma'aikatan za ka ga cewa suna Kamanceceniya, saboda haka kuɗin da ake kashewa wajen gudanar da gwamnati ya wuce kima, wanda ake tunanin tiriliyoyin nerori.
Tarayya ba. Goodluck Jonathan ba. Suna da kamanceceniya.
Akwai kuma batu na waɗanda suke da hurumi na doka, wanda doka ta kafa su da ake cewa statutory, wanda sun kai 263, da kuma waɗanda ba su da irin wannan hurumin wanda aka abin da su, wanda shi shugaba Jonathan ya aka gabatar masa, sun kai aka rage shi zuwa 161, amma ba a aiwatar da wannan rahoto ba. To a cikin wannan batu, shugaba Muhammadu Buhari ya nemi a kawo masa wannan rahoto domin ya sake dubawa ya ga me za a iya yi, tun da yanzu ka san ana ta tunanin cewa cost of governance, kuɗin da ake kashewa wajen gudanar da gwamnati ya yi yawa. To a irin waɗannan tunani ake abin, amma ya kake kallon sake waiwayan wannan, tun da wasu ma'aikatan za a shigar da su su koma, misali ma'aikatar shari'a, abin da ya shafi EFCC da ICPC da Code of Conduct da Human Rights da sauransu, a ce suna ƙarƙashin ma'aikatar shari'a, sannan kuma sauran ɓangarori su ma haka haka haka, misali wato masu
kamar DPR, kamar PP.
Amma fara wannan, an cimma wannan, amma kamar su road safety, su road safety misali da su VIO ɗin nan da na kan hanya da sauransu, duk kuma su ma za a zo a kalli suna ƙarƙashin hukumar 'yan sanda ne, ya kamata su zama wani ɓangare.
amma yanzu ai ba a tabbatar ba tukunna ba implementing ba. Kamar VIO da sauransu.
To ya ka kalli wannan kuduri da shugaban kasa ke so yi?
Wato ƙuduri ne mai kyau, Abubakar Janar, duba da yawan kuɗin da suke tafiya suke zirarewa. Kuma a hakikanin gaskiya Najeriya tana asara mai ɗimbin yawa. Yawancin wannan yanzu misali ka ɗau road safety, ka ɗau VIO, za ka ga ka ɗau kuma wato highway patrol na 'yan sanda, ba su da bambanci, abu ɗaya suke. In fact, aikin da ma highway patrol suke na 'yan sanda ya fi duk sauran, saboda kaga su wayannan mutane suna kallon su kullum cewa ɗan sanda ne, an fi ɗan jin ɗar wajen wato aiwatar da abin da yake so a yi.
Wato sun fi mutunci da kwarjini
Sun fi da kwarjini da sauransu a idon mutane. To amma aiki guda ɗaya suke yi, babu bambanci. Zance ne cewa ka gyara tafiyarka akan titi da kuma ko kana da takardu wanda ya isa. To
Kamar aikin road safety, maganan yawan takardu suka fi rinjaya, amma ana tunanin kiyaye haɗurra da abubuwa kamar ba su mai da hankali aka yi.
To ai shine shi abin da ke son kai ka kenan. In ka duba tun da can baya, wanda muka samu suke wato takaita mana, wato rage hatsara akan tituna, su ne wato highway patrol na 'yan sanda masu fararen hulunan nan. Kowa ya san sa a Najeriya. Za ka tafiya kilomita mai yawa a cikin daji za ka tadda su a wancan lokaci, yanzu babu su. Kuma su wayannan mutane da wannan jami'ai a wannan lokaci suna da makamansu tunda 'yan sanda ne. Road safety a halin da ake ciki da rashin tsaro da sauransu, ba su sai yanzu su je kwanar duma misali su tsaya ba, saboda zancen tsaro, ba makami a hannunsu, tunda wato doka ba ta yadda su ɗau makami ba har yanzu, duk da dai ana ta magana cewa su ɗau makami.
Doka ba ta yadda ba. To amma in ka duba, duplication ne aikin su. Misali ne wannan da ɗaya daga cikin abin nan, ka ɗau PPPR, PPPA da PPR da kuma wato wannan DPR, Abu ɗaya suke yi, da abu ɗaya suke regulation ne na petroleum control abin nan prices da sauransu.
DPR.
To amma idan ka kalli wataƙila kowace a matsayinta na hukuma, za ka ga an samar mata da board, wa'ana wasu da ake shigo da su 'yan siyasa da za su gudanar da To amma baka ganin demokaradiyya da ta nuna cewa a shigo da jama'a wajen tafiyar da harkokin wato inclusion?
To ai inda kuɗin suke zirare to ai inda kuɗin suke zirarewa kenan. To ai jama'a look, Shi fa tsarin mulkin Najeriya ya bayar da yadda ya kamata mutane su wato a ci amfani da gajiya na dukiyar ƙasa, ba kawai ci barkatai ba, kawai saboda kawai kana ɗan jam'iyya ta na ci mulki shikenan kawai zuwan naɗa kai abokan jaran ka je ka ƙara tiba a ofishin.
To bari na ji an ce lokaci in muka dawo Ma daura daga inda muka tsaya.
sauransu.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke kallon wannan shiri na abubuwan da suka faru a makon jiya, batutuwa ne da dama wanda in muka dawo Allah da za mu ɗaura akan muhimman batutuwa, musamman cin bashi da ake maganan gwamnatin Najeriya ta yi, da kuma batu na kai farmaki da aka yi ga mai shari'a Odile har gida, wanda hakan ya kawo cece kuce, da sauran batutuwa da za su zo a cikin wannan shiri. Sai ku gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu.